Assalamu alaikum wa rahmatullah wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, mu nemi kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel mai albarka. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi a alkawanta a jiya cewa yau za mu kawo muku sirrin hana mace aikata zina. To Allah ya ba mu iko, wani bawan Allah ne mu tambaya a ta sirrin a comment, sai muka ce to insha Allahu za mu kawo. Ya ma tambaye mu na mace ne kawai, muka ce to insha Allahu har da wanda za a yi ma namiji a hana shi ya dinga aikata zina, insha Allahu duk za mu kawo baki ɗaya. To Allah ya amince, cikin ikon shi, cikin yarda shi, a mun zo muku da shi ainihin wannan waɗannan sirruka. To da farko, idan za a yi ma mace budurwa ko jawara ko mata aure wannan aiki, abin da ake samu, za a samu kan kunkuru. Kan kunkuru, a kan kunkuru ba shi da wahalar samu. Da an je aka samu irin baushina ɗin na mutanen da ke shiga daji suna farauta haka, ko irin masu sai da kayan itace, kayan magunguna a kasuwanni, insha Allahu za a samu kan kunkuru cikin sauƙi. To idan aka samu shi ainihin kan kunkuru, sai a samu kan bishiya. Kan bishiya, idan aka samu kan bishiya, sai a samu kan cinnaka. Kan cinnaka naka dai, wannan cinnaka mai cizo, wannan ɗan ƙaramin ƙwaron wanda yake cizo za a to sai a samu kan shi, sai a bar su su bushe. Idan suka bushe, za a dake su. Idan aka dake su suka daku, sai a zuba su a cikin buta. A cikin buta sai a ba mace, sai a yi mata dubara, ba sai an nuna mata ga misali ba, ƙila ga maganin da sai a nuna mata wani magani ne dai na wani abu kaza wanda aka san aka yi mata bayani kan shi, za ta karɓa hannu biyu ta ci gaba da amfani da shi. Idan aka ba ta ta ringa yin tsarki da shi, aka samu ta yi tsarki da shi na tsawon sati ɗaya, to insha Allahu ta'ala magana ta ƙare, wani ɗa namiji ya daina kusantar ta, sai dai mijin da ya aure ta, insha Allahu ta'ala. Kamar yadda kuke gani, kan bushiya na noƙewa, haka kan kunkuru ma in ya ga dama zai noƙar da shi. To insha Allahu ta'ala, shi kuma kamar da kuka san kan cinnaka da raɗaɗi in ya ciji mutum, to insha Allahu ta'ala dukkanin wanda ya je da niyyar ya kusanci macen da ta yi tsarki da waɗannan abubuwa, wato ainihin mazakuta ta za ta noƙe kwata-kwata, za ta noƙe, za ta ƙi fitowa kwata-kwata. Sannan zai ji tana mai wani ƙaiƙayi kamar ana cizon shi. Dole ba dole dole, ko ya ƙi ko ya so, dole ya haƙura ya ƙyale ta. Sannan kafin mu tai na mazan, in ya kasance mace tana gantali haka, tana yawace yawace, mata aure ce ko budurwa ce ko jawara ce, kuma ake so a hana ta, to abin da ake yi shi kuma, za a samu zuciyar kaza. Zuciyar kaza, kowace irin kaza dai, zuciyarta ake so guda uku. Idan aka samo zuciyar kaza guda uku, sai a samo kaucin ceɗiya. Kaucin ceɗiya, idan aka samo kaucin ceɗiya, sai a samo manta'uwa. Akwai wani haki da ake ce ma manta'uwa, shi ma idan ba a san shi ba, aka je wurin masu sai da irin magunguna a kasuwa, masu sai da itace kasuwa, za a same shi kowace kasuwa insha Allahu. Idan aka samu waɗannan abubuwa guda uku, za a dake su. Idan aka dake su, a ranar Lahadi ake so a dake su. Aka kammala samun su, aka dake su ranar Lahadi, a kullum za a karanta Wa man tabi'ani fa innahu minni, wa man tabi'ani fa innahu minni ƙafa bakwai. Har tsawon sati ɗaya kullum a tofa ƙafa bakwai a cikin waɗannan abubuwa da aka dake da zuciyar kazar, aje ta za a yi ta bushe, da shi kaucin ceɗiyai da ainihin ita manta'uwai. Za a dake su, in suka bushe sai a tofe su. Idan aka ringa tofa masu wa man tabi'ani fa innahu minni kullum ƙafa bakwai a har sati ya dawo, to ranar Lahadi sai a ringa zuba mata abinci ana bata. To wallahi bata isa ba, ko kara kara aka sa a ce ta ƙetara, ta ƙetara. Insha Allahu za a samu galaba a kanta. Za a iya mata aure, budurwa wa ko jawara, duk wata mai yawon gantali da ake so a kulle ta ta daina, insha Allahu aka yi mata wannan aikin za a samu nasara da ikon Allah, da izinin Allah. Sannan shi kuma namijin da ya kasance shi ma yana aikata zina, ko ba ɗan uwanka ba ne ko abokinka ne misali, baka so yana aikatawa, kai kuma baka so, abin da za ka yi mai, za ka samu dussar maiwa. Dussan maiwa, idan ka samu dussan maiwa, gero ne maiwa ko, to idan ka samu dussar shi, idan ka samu dussar shi, za ka je ka lallaɓa ka samu shi inda ainihin namiji ya yi fitsari, za ka ɗan ɗebo ƙasar wurin da ya fitsari, sai ka balbaɗa mata wannan dusan maiwai. Idan ka barbaɗa mata wannan dusan maiwai, a kafin ka sa fitsarin za ka karanta ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina, ka tofa a ƙafa 41, sai ka tofa jikin dusai, sai ka kawo wannan ƙasar da ya yi fitsari, inda ya yi fitsari, sai ka game da dusai. Amma idan ka haɗe ka cakuɗe, abin da za ka yi, za ka raba dusai kashi biyu, saboda in ana so a karya asirin, za ka raba dusai kashi biyu, rabi sai ka je ka kai ma tunkiya ta cinye, sai ka ƙyale shi. To insha Allahu azzakarin shi ya daina tashi har abada, sai in ka je ka karya. In kana so ka karya wannan rabi, shi yasa muka ce za ka raba rabi biyu. Rabin duk lokacin da ka buƙaci ka karya shi asirin, lokacin ya yi aure ne, an ga ya samu natsuwa ya shiryu, sai a je a wannan rabi sai a ebe ta, sai a je a kai ma ainihin rago ya ci. To shikenan, da an ba rago ya ci, shikenan asirin ya karye. Tunkiya ake ba ta ci in za a kashe mai shi ainihin azzakarin ya daina amfani baki ɗaya, ya daina tashi, saboda ya daina aikata zinace-zinacen. To haka za a yi mai, za a kai ma tunkiya ta ci. In kuma ana so a karya, dama rabi rabawa ake biyu. Duk lokacin da aka buƙaci a karya, sai a kai ma ainihin rago ya ci. To insha Allahu shi ma wannan an gama da shi. Duka ɗan waɗannan sirrika mujarrabai ne, sai a daure a yi ƙoƙari a je a jaraba. Sai kuma mun sake kasancewa da ku a wani lokaci insha Allahu ta'ala. Ma'assalam.